Masu kallon mu, autan Sanin Gidan Ɗan Kandan ne aka ɗauko waƙarsa. Gashi nan ya nuna coronavirus, ya ce mai ya bashi damban. To masu kallon mu, wannan wasa an yi shi kusan kashi ɗaya a wannan birni na jihar Katsina. Gashi kuma yau ma ya ƙara haɗuwa tsakanin autan Sanin Gidan Ɗan Kandan da kuma coronavirus ɗin. Masu kallon mu, autan Sanin Gidan Ɗan Kandan shine mai hula a ka da baƙin wando da safa a ƙafarsa ta hagu a tsakiyar ƙaurinsa daga gwiwarsa daga ɓangaren arewa. Shi kuma coronavirus ɗin shine mai baƙin wando, shi ma da safa a ƙaurinsa hagu da dama da gashi a kan shi daga ɓangaren wato kudu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To can kuma a shafa ne yake yi wa ɗan magen kudin wato waƙa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan kuma an ci gaba da yin shi tsakanin autan Sanin Gidan Ɗan Kandan da kuma coronavirus ɗin. Kada dai ku manta coronavirus ɗin shine. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin coronavirus ɗin da autan Sanin Gidan Ɗan Kandan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan tsakanin autan Sanin Gidan Ɗan Kandan da kuma wato coronavirus ɗin. Masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Coronavirus ɗin ne da autan ya bashi lamani, wallahi autan Sanin Gidan Ɗan Kandan ya bawa wato coronavirus ɗin lamani, amma wallahi ya cinye wannan lamani da ya kai masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi. Masu kallon mu, ga dai yanda wannan wasa nan ya kaya tsakanin coronavirus ɗin da kuma autan Sanin Gidan Ɗan Kandan. Masu kallon mu, ga Ashafa mai waƙa nan ya ɗauko waƙa tasa. Masu kallon mu, gashi nan yana duba hannunsa, ya kalli hannunsa yana dubawa. To masu kallon mu, autan dai Sanin Gidan Ɗan Kandan ne gashi nan ya ƙara fitowa. Masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan yanzu kuma an take shi ma an raba rana tsakanin autan Balangada, autan Bahagon Balangada da kuma Shagon Kosilaye. Kada ku manta dai jiya autan Bahagon Balangadan sun yi damba da Alimbata Isaka, wanda Alimbata Isakan ya yi nasara akan autan Bahagon Balangadan ya kashe shi. To yau kuma ga damban ya ƙara haɗuwa tsakanin Shagon Kosilaye da kuma autan Bahagon Balangadan. Masu kallon mu, wallahi autan Bahagon Balangadan mai jan wandan shine daga ɓangaren arewa ya kai wa Shagon Kosilayen hari, amma Shagon Kosilayen wallahi kamar ya cinye wannan hari da ya kai masa. To gashi nan dai an take an raba rana.
Mun gode da ta, ni ma cikin yara na ta akwai mai baiwa. Tsohon da gida ne.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Kallon mu tsakanin autan balan bahagon balan gadan da kuma shagon kosilayan. Ga ni ga Jamilun Kulu, ga kuma Damba Zalla, duka mun sa ido akan wannan wasa, wato mu ga yadda za ta kasance tsakanin autan bahagon balan gadan da kuma shagon kosilayan. To masu kallon mu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin autan bahagon balangadan da kuma shagon kosilayan dai masu kallon mu. To dan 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 dan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Sanin aiki rage wahala fa babu sanya.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan bahagon balangadan da kuma shagon kosilayan. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi autan bahagon balangadan ya hallaka wato shagon kosilayan masu kallon mu. Ga waziri mai waƙa nan ya taho da shi, zaya kewaya da shi, wato zaya kewaya da shi ɓangaren arewa, ya ɗaga wa arewan hannu, su ma sun ɗaga hannu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya kawo.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na.
To masu kallon mu, wallahi dogon Messi ne ya dawo shi ma birnin na jihar Katsina. Gashi nan dan dogon Messi an ɗauko waƙarsa, gashi nan ya ɗaga wa arewatawa hannu kuma an ɗauko kiɗan nasa masu kallon mu. Sannan kuma ga ɗan magen nan a tsaye a gaban dogon Messi yana ƙoƙarin ya ɗaura hannunsa zai yi dambe da bahagon autan Mamman. Masu kallon mu, dogon Messi kenan gashi yana cewa a zo nan a yi. Kun ji sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan yana yin magana. To masu kallon mu, wani masoyi ma ya zo ya yi wa dogon Messi liki masu kallon mu. Nan kuma bahagon autan Mamman ne aka ɗauko waƙarsa, gashi nan a shafa mai waƙar, amma ɗan magen ya kama shi masu kallon mu a dai birnin nan na jihar Katsina. Gashi nan ɗan magen yana ɗaura hannunsa, shi kuma bahagon autan Mamman ɗin gashi can ya tafi ɓangaren arewa ya cire rigar shi, gashi nan yana ƙoƙarin ya cire agogon shi ya yi naɗi sakamakon wato ɗan magen kuɗin ya kama shi masu kallon mu. Masu kallon mu, ga kuɗi nan an sa amma ba mu san abin da ake ciki ba. Ga ɗan magen nan yana gyara hannunsa, shi ma bahagon autan Mamman ɗin ya tsaya dai yana dariya, san abin da ake ciki ba. Ga Gashi nan ɗan magen ya gyara, ga kuma alƙalin wasan nan yana saka wa ɗan magen salatif masu kallon mu. Wato gashi nan dai za a yi wannan wasa.
Shagon Lawali ka shirya, idan an gama shagon Lawali ka shirya.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin ɗan magen kuɗin da kuma wato Bahagon Autan Mamman. Ɗan magen kuɗin shine mai jan hula da gajeren wando baki daga ɓangaren wato kudu, shi kuma Bahagon Autan Mamman ɗin shine mai hula a kansa shi ma ta saki baki da ɗan ratsin fari daga ciki da gajeren wando da ratsin fari-fari daga jikin shi daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan.
Wata karan ɗauta ya kawo mota, an ce mota shi ta yi fashi. To ne kawo mota su ba ba bayani ba, ba da guda guda ake
To ga dai wannan wasa nan.
In na kai shi kamar na kai mugu abu, sai ka ga wani ya ɓata huska, wani ya ɓata huska.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Bahagon Autan Mamman ɗin da kuma ɗan magen kuɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Shagon Dada. Duk da zamani na zamani, kai ka san wani aiki sai zamani.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wani aiki sai zamani. Ba mu ba.
Masu kallon mu, gidan dai yayi shiru, ana so a ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Bahagon Autan Mamman ɗin da kuma wato ɗan magen kuɗin masu kallon mu.
Ta ina za ka waya? Ni na san.
To ga dai wannan wasa na an ƙara takewa an raba rana tsakanin Bahagon Autan Mamman ɗin da kuma ɗan magen kuɗin masu kallon mu. Gashi nan suna dai ɗan maganganu, ba mu san abin da ake cewa ba.
Ya tafi kara, ya tafi kara, ya
Autan Bahagon Balangada da Autan Sani Gidan Ɗan Kandan sun shigo tsakiyar filin, ba mu dai san abin da suka faɗa ba. Ga ɗan magen nan a tsakiyar fili ya je shi ma ya anshi ruwa ya sha. Ga rago-rago nan an zo an haɗe tsakanin ɗan magen kudu da Bahagon Autan Mamman ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin ɗan magen kuɗin da kuma Bahagon Autan Mamman ɗin. Mai jan hular shine ɗan magen kuɗin dai daga ɓangaren kuɗin, mai kuma wando ratsin farfarin gajere daga ɓangaren arewa shine Bahagon Autan Mamman ɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Wallahi yan mage na gudu.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Kada ku manta dai wannan wasa yana zuwa muku ne daga filin wasa da ke nan birnin Dukkan jihar Katsina masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Bahagon Autan Mamman ɗin da kuma ɗan magen kuɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Autan Mamman ɗin da kuma ɗan magen kuɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan tsakanin ɗan magen kuɗin da kuma Bahagon Autan Mamman ɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, masu kallon mu, ga dai wannan wasa. To wallahi Autan Sani Gidan Ɗan Kandan ba dan Allah ba ya raba wannan wasa. Ga ɗan magen nan yana gudu, yana safa, yana yin marwa masu kallon mu. To ga dai ɗan magen kuɗin nan a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa, gashi nan ya zuba ruwa a jikin shi masu kallon mu. Kallon mu gashi nan daban an daban nan an ƙara dawowa an yi rago-rago an raba rana turmi na kusan biyu ko na uku tsakanin Bahagon Autan Mamman ɗin da kuma Ɗan magen kuɗin masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Dan babu autan mamma yar mage.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin ɗan magen kuɗin da kuma bahagon autan Mamman ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi gidan ya nutsu, an yi tsit, ana so a ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai ayaya masu kallon mu, wallahi ɗan magen kuɗin ya zabga, ya saba hagon autan Mamman ɗin, ya zabga da gudu masu kallon mu. Kai kai ma ɓangaren kudu ne suke ihu, suke yin tsalle wato akan damban da shi ɗan magen yayi masu kallon mu. Gashi nan gaba ɗayansu sun miƙe sama masu kallon mu, suna ɗaga hannu suna yin shewa masu kallon mu.